Mutane. Tare da cewa idan mutum ya saurari ƙasidun shi da kyau, ya yi nazari a cikinsu mai zurfi, ya zamana kuma yana da ingantaccen zauki, komai ƙanƙantarsa, zai gane cewa waɗannan maganganu da yake yi maganganu ne da magabata sun riga shi yin su. Babu wata magana sabuwa. Duk abin da yake faɗa, ni dai ban ga ya wuce goran faila ba. Domin idan ka karanta goran faila a natse, ka bi ta tiryan tiryan, babu abun da babu cikinta na maganganun shi a cikin ƙasidun shi mafi yawansu da yake. Saboda haka muna shaida ma waɗanda suke wani hange-hange ko wani gani-gani. Ba zan manta ba, ya taɓa zuwa nan da daɗewa. Wani mutum ya zo har gurina ya ce ya zo ya mana nasiha. Bai kamata kamar kai ba ana ganin ka tare da taka. Yadda ka ci haka ni ce. To shi mi a illa shi, mi an matsalar shi? Shi taka. Na ce menene illar shi, menene matsalar shi da zaka ce bai kamata kamar ni ba, kuma ni wace kama gare ni? Ai in ka kalli kamata da kyau, kamata ba ta wuce kamar shi ba. Saboda alaƙar mu guda ɗaya ce tak, ita ce Shehu Ibrahim. Yanzu muke magana da Shehu Mansur. Ya ce akwai wani mutum yana burge shi mutumin sosai, yana kuma ganin alƙadarin mutumin. Amma da ya ji kalmar shi ƙwaya ɗaya tak akan wani littafi cikin littafan Shehu, ya ce sai ya ji ya fita zuciyar shi, ya kyamace shi, bai son jin shi, bai son ganin shi. Da ya ji maganar mutumin akan Faidul Ahmad. Saboda haka mu ainihin abun da yake haɗa mu shine Shehu Ibrahim, kuma abun da yake raba mu shine Shehu Ibrahim. Cikin Shehu muke haɗuwa, cikin Shehu muke rabuwa. Sadda duk ka gan mu tare da wani, to idan ka tsaya kai duba da kyau, za ka gane lallai masoyin Shehu ne, babu sofa ne. Saboda ita ce ainihin alaƙar. Kuma wannan haɗuwa tuntuni take. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisi kursi, yana cewa al'arwahu junudun mujannadatu, fama ta'arafa minha i'talaf, wa ma tanakara minha ikhtalaf. Rayukan nan da kuka gani tamu, kafin ta shiga cikin jikunkunan mu Allah ya halicce ta runduna runduna. To ƴan rundunar ku inda aka aje rayukan ku a group ɗinku, ƴan group ɗinku a can alamul arwahi. Idan aka zo nan alamul ashbahi, shine sai ku ji kuna da jituwa da juna, kuna sha'awar juna, kuna son juna. Sai kawai ka ji kana son mutum baka san me yasa kake son shi ba. Ba don kwaɗayin ya baka ba, ba don tsoron ya hana maka ba. Kawai saboda ɗan group ɗinku ne, classmate ɗinka ne. Saboda haka akwai fahimta da jituwa irin wannan. To mu alaƙan mu da kowa, kowane ne mutum, ta Shehu ce. Allah kuma yana shaidu akan haka. Ga Malam Mansur nan, tun sadda muka san juna da shi Shehu ya haɗa. Har yanzu akan Shehu muke. Ga sai Muhammad nan, maji daɗin haida, wanda yake da kima da daraja a gurina. Babban mutum ne wannan da kuke ganin shi, kuma masoyin Shehu ne. Ga Malam Sanusi Arzai, shi saboda tsananin tafiya ma ɗan borin Shehu ake ce mashi. Yanzu yana wajen ausa ba'una, amma in ka wasa yanzu in tashi ya fara rawa nan, to ko ɗan 40 bai kai shi ba.
Wallahi yanzu daga wani
To kun ji Sheikh Mansur yana so a ji daga bakinka.
Yanzu ɗin nan akwai sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jikan Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, kuma jikan maulanmu sahibul faida Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wanda shi kadai ne a makaminsa shine Sharif Umar Haidar. Mun je mun yi wazifa, ana zaune bayan gaisa ya waiwai kan ya ce malam malam Sunusi kenan. Shine sai yana gaya wa 'ya'yansa da ke wurin su Sheikh Bai Nasir da su Sharif Hadi da Sheikh Abdul Malik ɗan uwansa ko kuma babansa ma za a ce. Sai yake cewa Malam Sunusi mutum ne mai gaskiya, sadiki ne, kuma yana son shi. Ya ce to hazihi shahadatun qayyimatun, yadda Sharif Umar ya faɗa kana ga Sheikh Ibrahim ba zai yadda da ita ba. In Sheikh Ibrahim ya yadda kana ga Shehu Tijani ba zai yadda ba. In ko Shehu Tijani ya yadda kana ga manzo Allah ba zai yadda ba. In kuwa manzo Allah ya yadda, Allah ba a cewa dole, amma zai yadda. To da ka Malam Sunusi yaddajje ne a wurin Allah saboda Shehu Ibrahim. To ai kai ma haka kake ai. Shi taka lafiya da ake magana. Wato ƙadiyarsa tana daga abin da yasa nake zabarar da matasa akan su yi karatu su yi sana'a. Mutum yana sana'a yana samun yan kuɗaɗe a aljihu, ba wanda zai mai da ka yaron shi. Ya ce wai ka so wani ko ka ƙi wani. Ni da yawa ina faɗa a wurare in ce wallahi duk wanda ya mun wannan ya rena ni. Ya nuna mun wai wanda shi dan yana son shi ce wai ni in so shi. Wanda kuma nake so ya ce in daina son shi dan shi baya son shi. Ni a wuri na reni. Kuma wallahi duk wanda ya mun haka wallahi komin girman sa zan bashi amsa. Ba wanda zai nuna mun wanda zan so dan na mallaki hankali. Kuma ina aunawa. Mu muna yin soyayya ne saboda shi Ibrahim radiyallahu anhu, kamar yadda ya ce shi baya soyayya sai dan manzon Allah, kuma baya kiyayya sai dan manzon Allah. To mu ma haka, mutum yana son shi Ibrahim, ina ruwana da laifin shi? Ni na halicce shi, ni ma ina da nawa ai. Dan me zan bar nawa in je ina kallon nashi? Kuma da yawa waɗanda suke maganganu akan irin wannan za ga ba su damu da shi shehun ba ma balle masoyi. Irin su ne fa. To shikenan kawai ni dama bugagge ne, sai kuma na ga bugagge irin wannan. Ka san mu ba wai a nan ba ba, a can ma abu za mu tashi. Ko ba ka da labari? To me shehin mu ya ce? Ya ce sakirtu fala asu hayati madad duniya. Kuma giyar da muke sha ba karama ba ce. Ya ce sakirtu bi khandari su shauki da hannu. Hajo ta giya. Babba ce khandari su shauki. Kuma giyar da muke sha wato mu ne mashaya amma mu ke raba faɗa. Ka taɓa ganin mashayi ya bugu kuma yana raba faɗa, kuma ya nuna kowa hanyar gidansu. Ba mu da hankali amma hankulan halitta a ƙofar gidajenmu suke sujada kullum. Mu ne ahlul faidati kuma duka saboda shi Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka yadda yake faɗi ɗin nan a waƙa, kar a ɗauki abun waƙa. A dinga sauraron me yake cewa kuma kar a kalli shekarunsa ko kuma a dinga kallon maƙiyansa. Amma irin wannan abun bai yiwuwa sai mutum ya sami ‘yancin kansa. Ta yadda za ka rayu ba ka tsoro don ina mu'amala da wani su wani za su ƙaurace mana. Dama ai ka zauna ba ka sana'a ne suke ciyar da kai. Ba ka ciyar da ni, baka bani ɗariƙa ba, baka bani tarbiyya ba, ka ce wai in daina son wani? Wallahi ka rena ni. Zan ce ba za a daina ba, kai na daina son ka. Ba sai a rabu ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan mu lura da su da kyau. Mun zo ne saboda shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa radahu annabi yani wanda shine sababin arzikinmu kuma shine sababin arzikin iyayenmu. Allah ya daɗe yana yin baiwa ga fararen fata. Tunda Allah ya halicci duniya yadda ka san bai san baƙi ba. Allah ka kalla ka gani a karon Allah. Ka kalli annabawa kaf. Ɗaya.